Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Wannan hakika ce. To kuma ba dama mutum ya ce zai amfani da ita ita kadai zallanta, yana gwada alamar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Yin aiki da hakika zallanta ita ce ainihin tsagwaron gaskiya, amma fito da ita shi ke gwada ainihin tsagwaron hauka. Da Allah ka ji tsagwaron gaskiya, amma ita take bayyana da tsagwaron hauka. Bawa ya ce wallahi tallahi ni na gano Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da ya halice ni a cikin babata tsirara nake, kuma na shigo duniya tsirara, dan me zan sa riga? Talla ku rabu da ni, zancen banza, zancen wofi, kawai ya fito abin shi. Don Allah ƙarya yake? Ƙarya ne, amma yana da lafiya? To kaga kaji yadda abin yake, sai asibiti kawai. Saboda haka duk mutumin da ya ce wai ba ruwansa da shari'a sai hakika, kuma mafi yawa wallahi da wuya kaga mutum ya ce wai shi ba ruwansa da shari'a sai hakika, kaga ya san hakika. Ƙaryar banza ne kawai. Bayan Allah su shehunnan hakika suna cewa al'adiya wal mutadaffiluna fi bisadil haqiqati kasirun walakin al haqiqatu bari'atun minhum. ‘Ya'yan zina, shegu marasa iyaye suna da yawa akan shimfiɗar hakika, amma hakika ta ce ba ‘ya'yanta ba ne, ta ce ba ‘ya'yanta ba ne. So duk irin wannan maganganu a cikin hakika ba maganan ƙin yin sallah, ba maganan ƙin yin azumi, ba maganan zagin Allah, babu zagin annabi a ciki. A'a, ƙaunar Allah ne har sai ta kai an yi fana'i cikin zatin Allah. Ƙaunar annabi ne har sai ta kai an samu kuntiya a ciki. Kada hababtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Amma ba kuma mutum ya koma gefe ya dinga yin haukarsa yana faɗin wasu maganganu ba.